Inda aka rubuta email, kun gane shi nan? To, a nan za ka sanya email ɗin wayarka, wanda hakan zai ba da dama misali idan mutum ya ɗauki wayarka, to kai tsaye za a tura maka hoton shi ta email address cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, ina muku barka da warhaka, barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Saktech TV. So kamar dai da muka saba, insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku kama ɓarawon wayarku. Abin da nake nufi, wasu lokuta za ka kayar da wayarka ko ta faɗi ko na makamancin haka, sai kai ta neman wannan wayar ka rasa. Wanda kusan in ce tana yiwuwa wanda ya ɗauki wayar yana kusa da kai amma ya ƙi nuna ma. To wannan hanyar da za mu nuna muku insha Allahu za ta taimaka muku wajen kama ɓarawo cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Domin a duk lokacin da wayarka ta faɗi ko aka sace ko na makamancin haka, mutum sai ya ɗauki wannan wayar sai ya ƙoƙarin fidda wannan security da ke cikin wayar, kai tsaye wayarka za ta ɗauki location da kuma hoton mutumin ta tura maka ta email. Wanda kusan in ce idan ka ga hoton wanda ya ɗauki wayarka da kuma location ɗin inda yake, ka gama samun wayarka. To insha Allahu a cikin bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku yi wannan tsari cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
Kai bayani, abu na farko da zan ce shine application da za mu yi amfani da shi application ne mai sauƙi wanda za ku iya samun shi a Play Store. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan. Yanzu inda za ku shiga cikin Play Store ku rubuta sunan shi kamar haka, kamar yadda kuke gani, kai tsaye za a ba ku shi, sai ku ɗauko shi. To bayan ka ɗauko application ɗin akan wayarka, kai tsaye sai ka shiga cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. Za ka shiga cikin application ɗin, za ka jira ya buɗe maka fuskar shi ta farko. To kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe maka wannan fuskar, kai tsaye za ku ga daidai wannan gurin a kashe. To kai tsaye sai ka kunna gurin. Kamar yadda kuke gani dai, bayan ka kunna gurin, kai tsaye yanzu zai nuna maka nan shi ma dai ka danna. To bayan dai ka kunna wannan gurin, kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka zo daidai wannan gurin inda aka rubuta email. Kun gane shi nan? To a nan za ka sanya email ɗin wayarka, wanda hakan zai ba da dama misali idan mutum ya ɗauki wayarka, to kai tsaye za a tura maka hoton shi ta email address cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Kai tsaye sai ka rubuta sunan email ɗinka. To kamar yadda kuke gani dai, ga email ɗina kai tsaye na ɗora, sai in danna alamar OK. To bayan ka ɗora email ɗinka yanzu, kamar yadda kuke gani, shi kenan, yanzu komai yayi daidai normal ba tare da matsala ba. Yanzu misali zan gwada muku hanyar da za ku bi domin misali idan mutum ya ɗauki wayarka, hanyar da za ka bi ka gano hoton shi ta email cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
To kamar dai yadda na ce, insha Allahu yanzu kuma zan nuna muku hanyar da za ku bi misali mutum ne sai ya ɗauki wayar taka. To abu na farko da za ka yi shine kai tsaye za ka amshi wayar abokinka. To kamar dai yadda kuke gani yanzu, wannan ita ce wayar, kun gani? Wannan ita ce wayar da yanzu na ɗauko application ɗin na ɗora security na saita komai a gabanku kamar yadda kuke gani. To abu na farko, kamar yadda kuke gani, yanzu a ƙaddara yanzu an ɗauke wayar ce, yanzu wannan wayar abokina ce a hannuna. To kai tsaye zan je cikin wayar shi in shiga wajen email. Wajen email kun gane shi, kowace waya ma tana da wannan gurin. To bayan ka shiga, idan yana da email za ka ga email ɗin shi a nan. Idan kuma ba shi da, za ka ga gurin babu komai. To bayan dai ka shiga, kai tsaye za ka zo daidai wannan gurin da aka rubuta other account. Bayan ka shiga, kamar yadda kuke gani, za ka shiga Google. Bayan ka shiga za ka ga yana research, ya dai danganta da ƙarfin network da wayar take da. To a nan sai ka sanya sunan email ɗinka. Ko in ce dai a nan za ka sanya email ɗinka. Bayan ka sanya email ɗinka, kai tsaye sai ka danna next. Bayan ka danna next, a nan sai ka sanya mot de passe. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan sanya mot de passe, ma'ana code na sirri na email ɗin. To bayan ka ɗora, kamar yadda kuke gani, yanzu shi kenan ya gama hawa. Za ku ga yana research, yanzu komai zai daidaita komai. Misali dai abin da ake nufi a nan, za ka ɗora email ɗinka ne. To kamar yadda kuke gani, yanzu na dawo daidai gurin na danna, za ku ga ga email ɗin da na ɗora yanzu. To kai tsaye sai in ɗora shi akan email ɗin. To bayan na ɗora email ɗin, kamar yadda kuke gani, yanzu zan dawo baya in shiga kyamara ku ga wayar. To bayan na ɗora email akan wayar abokina, to wannan ita ce wayar da a gaban ku yanzu na saita komai normal na ɗora. To yanzu zan kunna wayar, kun gani? Yanzu in na buɗe za ku ga ga security. To misali zan huda security ba daidai ba, kun gani na sa ba daidai ba. Misali ma na ƙara sawa ba daidai ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ina sa security ba daidai ba. To yanzu a ƙaddara ɓarawon ne ya karɓi wayarka, misali ya sace dai zan ce, sai yake ta hudda security ba daidai ba. To hanyar da zaka bi ka gano shine yanzu kai tsaye sai ka koma kan email. Yanzu zan huta. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan koma kan email ɗin, kan gurin email. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan dawo.
Kun ga ina shiga ma za ku ga gashi nan an turo mani, kun gani? Kun ga daidai wannan gurin na farko, za ku ga gashi nan an turo mani. To kai tsaye zan shiga daidai gurin kamar yadda kuke gani. Bayan na shiga kamar yadda kuke gani, yanzu haka za ku ga gashi nan, kun gani? Kun gani, gashi nan yanzu an turo mani hoto, kun gani? To za ku ga abin wayan ma gashi nan. Za ku gani yanzu gashi nan hotunan har biyu ne ma, kun gani? Da nake ta sanya security ba daidai ba, yanzu haka wayar tuni ta ɗauka ta turo mani. To sai kuma abu na biyu da na ce muku notification, ma'ana inda mutum yake, to shine za ka danna daidai wannan gurin kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna wannan gurin, kai tsaye za ku ga gashi nan ya shiga Google, zai nuna maka notification, za ku ga wannan jan. To idan ka bi za ka gano inda ɓarawon wayarka yake. Kusan in ce nan da yake Libya ne, za ku ga duk ga rubututtukan Larabci, amma idan ka ja komai za ka fahimce shi dalla dalla. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi domin ganin ka kama wanda ya ɗauki wayarka misali. Kusan in ce ko da ma ace baka gano notification ɗin shi ba, idan ka ga hoton shi ai ka gama samun komai. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimta, sai ku danna mana alamar like sannan ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan.
To duka duka dai 'yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alamar like sannan ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shiryen masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya akan wani abu da ya shige musu duhu, kuna da damar bayyana ra'ayinku a comment. Sannan kada ku mance ku danna mana alamar sharing domin hakan ma yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.